Jama'a, assalamu alaikum. Sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Kano. Biyo bayan umarnin babban Sufeto General na 'yan sanda na ƙasa, IGP Alkali Baba Usman, PSC Daga NPM FDC, da kuma ƙudurin mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano, CP Sama'ila Shu'aibu Dikko FSI, wato umarni da ƙuduri na tabbatar da tsaro da zaman lafiya a wannan jiha tamu ta Kano mai albarka, da aiki kafada da kafada tare da sauran al'umma da kuma jami'an tsaro. Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya bamu nasara. Idan za ku iya tunawa, a wannan babbar sallah ta shekara 2022 an fitar da sanarwa tare da jan kunnen duk wasu ɓata gari, musamman 'yan daba, akan cewa su tuba. In kuma mutum ba zai tuba ba, wato ya tattare nasa nasa ya bar garin. Idan kuma mutum ya ƙi, ya ce zai fito da wani kayan maye ko kuma wani kaya na daba, wani wuƙa, adda da sauransu, to fa ko shakka babu akwai jami'an tsaro za su kama shi. Waɗannan mutane da kuke gani, 'yan sandanmu na anti-daba a ƙarƙashin jagorancin CSP Bashir Musa Gwadabe aka yi nasarar kama su a lokuta daban-daban da ake gudanar da wato bukukuwan sallah. Duk dai ga su da kuka gansu gaba ɗaya, wato suna ɗaya daga cikin waɗanda muka kama a wannan lokaci. Wannan da kuke gani kayayyakinsu ne wato da aka samu. Ga su nan kayan maye kala-kala. Wannan allura ma a wurin wani wato aka samo ta a cikinsu da dilolin, ga su nan dai kayayyaki. Wannan kuma wato kaya ne na ƙwace, ga su nan har da wata waccan sufana ga ta ma a ciki, ita ma makami ce. Ga wuƙaƙe kala-kala daban-daban. Ku kalli wata ma dai a nan, ku ganta ta gama yin tsatsa kamar ɗan buda, gashi nan dai da sauransu. Waɗannan kuma suna ɗaya daga cikin, kamar yadda kuke ta faɗa, a kamo waɗanda suke ƙera wuƙaƙen. To Allah ya bamu nasara, wato mun kamo waɗansu daga cikinsu, wanda kuma za ku ji su ɗaya bayan ɗaya. Ga su dai duka. Ga wani can, ku duba kansa. Kai ya ka da ɗan sauke kanmu, ka duba fa. Me sunanka?
Abba Abdullahi.
Eh?
Abba Abdullahi.
Abba kuma? Ciao. Hada Abdullahi sunan. Kai ma dan matso. Matso mu ga kan. Kai, me sunanka?
Mudansir.
Na?
Mudansir.
Mudan Surwa.
Musa.
Unguwa?
Gogori.
Eh?
Gogori.
Mudan Sirri da wannan kan? To. Allah ya kiyaye. To, duk ga su dai. Waɗannan kuma na gefe da kuke gani, wato mun kamo su ne bayan mun samu labari suna saida irin waɗannan wuƙaƙe da ake amfani da su wajen ƙwace. To, ɗaya bayan ɗaya dai za ku ji daga bakin waɗansu daga cikinsu. Kai zo, eh kai zo, na kusa da kai ya zo shi ma. Na kusa da mai farin kan nan, kai ma zo, eh zo, kai ma zo mai doguwar rigar. Kai mai ɗan baƙin bakin nan zo, eh kai, na kusa da kai ma ya zo. Ku zo gaba nan gaba ɗayan ku nan, ku hau layi. Kai ma zo, wanda ya juya rigar nan. Kai mai wancan kan, kai ma fito. To, ga wasu dai za ku ji daga bakinsu. Ko magana da ƙarfi. Me sunanka?
Sunana Usman Abubakar.
Na?
Usman Abubakar.
Shekarunka nawa?
18.
Kai ɗin 18?
Eh.
To ai kai kama da kwagi. Me da me kake sha?
Ni ba abin da nake sha.
Aha.
Wallahi ba.
A ina kake da zama?
A Dakata.
Da me aka kama ka?
Wuka ce da kawan busa.
Suna?
Sunana Ibrahim Khalid Umar.
Shekaru?
23.
A ina kake da zama?
Ciromawa.
Me aka kama ka da shi?
Adda.
Yaushe?
Ranar hawan daushe.
Adda da me?
Wuƙa.
Me da me kake sha?
Sigari.
Da me?
Shikenan.
Sunana Kamilu Aliyu Abubakar.
Unguwa?
Gwazaye.
Eh?
Gwazaye.
Shekaru?
21.
Me da me ake afawa?
Kawai taba nake sha.
Wace iri?
Taba wiwi.
To da me aka kama ka?
Da wuƙa.
Yaushe?
Ran hawan daushe.
Me ka fito za ka yi da wuƙa?
Na fito na ce mai in aka yi rigima inda nake tsayawa haka kwanaki wancan shekara an yi rigima.
Kai mahauci ne?
A'a.
To, sai kai.
Sunana Sabi Muhammad Yakasai.
Ikon Allah.
An kama ni ne da wuƙa.
A ina?
A bakin SAS.
Me da me kake sha?
Taba ce sai sigari.
Wane unguwa kake?
Yakasai, gadon mahauta.
To, da me aka maka?
Da wuƙa.
To ai kamar ma bata gama sakin ka ba. Me da me kake sha?
Taba wiwi ce kawai sai sigari.
Yaushe aka kama ka?
Ranar hawan daushe.
Na'am?
Ranar hawan daushe.
Wace rana?
Ranar hawan daushe.
Kai ta gama sakin ka kuwa?
A haka ido na yake yallaɓai.
Nan nawa ne?
Ɗaya.
Nan fa?
Biyu.
To ai idan naka ne.
A haka ido na yake, yallaɓai.
Bayan tabar me kake sha?
Ya kawai abin da nake sha kenan, daga taba sai sigari.
Ranar da me da me ka sha?
Ranar ban ma sha komai ba, dawowa.
A hakan?
Wallahi ranar ta dawowa ta kenan daga gurin aiki.
Suna?
Sirajo Umar.
Da ƙarfi mana.
Sirajo Umar.
Shekaru?
20.
A ina kake da zama?
Badawa.
Da me aka maka?
Ƙarfe.
Wane irin ƙarfe?
Wuƙa ce.
A ina?
A ƙofar Nasara.
Naman wa ka je feɗewa?
A ba nama, ƙungiyar mafarauta nake.
Wannan kayan farautar ne a jikinka?
A na taho ne inda muka je unguwar.
Suna?
Ahmad Ibrahim.
Shekaru?
22.
A ina kake da zama?
Dawakin Dakata.
Da me aka maka?
Ƙarfe. Wuƙa.
Wane iri?
Wuƙa.
A ina?
A nan Hawan Daushe.
Me ka zo yi da shi?
Na zo a zuganmu ne ta Vigilante Group haka to, amma ban sa uniform ba a ranar.
To, alhamdulillahi, kamar yadda kuka ji kuma kuka gani, yanzu haka dai kwamishinan 'yan sanda ya ba da umarni a gudanar da bincike na ƙwaƙwaf. Kuma da zarar an kammala bincike za a gurfanar da su a gaban kotu domin a musu hukunci. Muna godiya ga al'umma da suka ba mu bayanai wanda ya kai mu ga waɗannan nasara. Haka zalika, kamar yadda na sanar da ku, akwai waɗanda muka kama mutane biyu wanda an kama su suna sai da wuƙaƙe. Me sunanka? Na?
Shehu Sani.
Shekarunka nawa?
67.
Me kai aka kama ka?
A ni kira na aka ce min ga ɗan uwana an kama ni.
Eh, me kuke siyarwa?
Wuƙa muke ƙera gashi.
Kuke kerawa a ina?
A Rijiyar.
To, kamar yadda kuka ji ya faɗa, ga su nan an samu wuƙaƙen a wurin su, kuma mun samu waɗanda suka ce a wurin su suka siyo. Wanda yanzu haka kwamishinan 'yan sanda ya ba da umarni da zarar an kammala bincike na ƙwaƙwaf gaba ɗayansu, kamar yadda muka kama waɗancan na baya guda 45 kafin sallah aka gurfanar da su a gaban kotu, wanda har yanzu suna gidan gyaran hali, su ma za mu gurfanar da su a gaban kotun domin a musu hukunci. Mun gode, mun gode, mun gode.